A daina zargin 'yan Najeriya da kafafen yaɗa labarai kan rashin tsaro, kiran Atiku ga Shugaba Tinubu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Atiku Abubakar, ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da ƙoƙarin ɗora alhakin matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki kan yadda Najeriya da kafafen yaɗa labarai. Atiku ya bayyana hakan ne bayan mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya ce wasu kafafen yaɗa labaran na nuna tamkar rashin tsaro ya mamaye dukkan sassan ƙasa. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin sadarwa, Phrank Shaibu, ya fitar, Atiku ya ce bai dace gwamnati ta zargi jama'a ko manema labarai ba, yana mai jaddada cewa kare rayuka da dukiyoyin al'umma shi ne babban nauyin gwamnati. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce ba za a ɗora laifin hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane kan matafiya ko 'yan kasuwa ba, domin jami'an tsaro ne ke da alhakin tabbatar da tsaron ƙasar. Ya kuma yi gargaɗin cewa shawartar mutane su guji tafiye-tafiye da daddare na iya cutar da tattalin arzikin ƙasa, domin kasuwanci da harkokin yau da kullum suna buƙatar walwala da 'yancin zirga-zirga. Dangane da matsin tattalin arziki, Atiku ya ce hauhawar farashin kayayyaki, tsadar rayuwa da rashin aikin yi sun jefa iyalai da dama cikin wahala. Ya ƙara da cewa zargin kafafen yaɗa labarai kan rahotannin rashin tsaro da matsin rayuwa ba zai magance matsalolin da ake fuskanta ba, yana mai cewa Najeriya na buƙatar mafita ne ba uzuri ba. Africa Trust, Zainab Muktar Adam.